Assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To malam, kaji zance za mu tashi yau na takwas.
Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, cewa muka yi wannan karan kafin mu ɗauki wani darasin da za mu tattauna a kai, za mu ɗan ɗauki wasu ƙananan abubuwa da suke haifar da matsala a gidajen aure. Ba ma ba su kima, shi yasa muka ce musu ƙanana. Amma a zahirin gaske ba ƙanana ba ne.
Sosai kuwa.
Amma dai yawanci ana raina su, har iyaye idan aka zo gurin sulhu aka faɗe su a matsayin matsaloli, iyaye za su ce to dan kaza, dan kaza. Wallahi da yawa.
Eh, in aka baje kolin yanzu za su ga wannan abun ba dan ba ne.
Ba duk abin da zuciya ya sosa zuciya ba dan ba ne.
Ba sosai.
Za ka iya yin wani abu baka ɗauke shi a bakin komai ba, amma wanda kai wa zai jefa shi a masifa har ƙarshen rayuwarsa.
Wanda kai wa.
So babu dan a zamantakewa aure. Saboda duk ƙanƙantar laifin da ka gani, wallahi in wani ya kambama shi, ka kambama shi ka huta. Amma in ba haka ba, Anty Lami, wallahi zai ta kumbura a zuciya sai ya kai wani abu. Shi yasa mai hankali yake son a samu damar da za a fashe ƙurajen zuciya a matse ruwa. In dai da ƙurji a zuciya, ku tsaya a fashe shi a matse ruwa.
Kawai a huta.
Kar ku shafa masa wani ampiclox da zai yamutse ya koma ciki.
Koma ciki. Yana nan.
Yana nan. So da haka waɗannan abubuwan mun faɗe su guda takwas. Daga cikin abubuwan da muka faɗa, Anty Lami, guda na takwas za mu faɗa.
Guda bakwai ne, na takwas ɗin za mu tashi.
Da mun ce kuma guda 10 ne. Mun ce 10 za mu faɗa. Ranar Laraba muka faɗi neman haƙƙi. Muka faɗi neman haƙƙi. Akwai wanda abin da yake kashe musu zamantakewa ko da yaushe haƙƙi. Shi kuma zamantakewa ya zo mu zauna zo mu saɓa da Bahaushe ya ce duk haƙƙi da shari'a ya faɗa na auratayya, mafi yawan lokaci malaman tarbiyya suna cewa ana faɗa ne domin a sani.
Zo mu saɓa.
Amma ana iya sadaukar da shi don aure ya zauna lafiya. Shi yasa a harkar aure Allah ya amfani da shigen kalmar da ya akan iyaye.
Ka ce
Walahunna mislul ladzi alaihinna bil ma'ruf, sanannen abu na kyautatawa. A aure gaba ɗaya kyautatawa ne. In yurida islahan, islahi sulhu. Anty Lami, duk wanda kika ji an ce sulhu, an zo yin sulhu sai ya ce to wallahi ni ba zan yarda ba, ₦100 nake bi kuma sai an ban ɗari ta da wainar rogo ɗaya kuma ya maran sai na rama. Za a ce to ba sulhu kake so ba.
Gaskiya.
Amma in ya ce to na haƙura da kaza, na haƙura da kaza, shi ma ya mun kaza, to ni ma na, shine sulhu.
Sulhu.
To shi yasa haƙƙi, neman haƙƙi a gidan aure, mace yanzu sai ka ji kamar ranta zai fita, ita haƙƙinta ne kaza, ita ba ai kaza ba.
Kuma in aka bibiya ita ma fa akwai wani haƙƙin da bata yi ba.
Shi ne to abin da bata gane ba.
Saboda both sides kenan. Eh.
Haka shi ma namiji in ka taƙarƙare haƙƙi ne kaza, haƙƙinka kai ne mai, duk ba mai maka musu. Amma gidan aure ba gurin neman haƙƙi ba ne. Shi ya saka wani chief judge da muka taɓa a Najeriya ya yi ritaya. Ya ce abin da yake kawo matsala a society, ya ce akwai kotun zamani. Ya ce saboda an gina ta ne a gurin karɓar haƙƙi ba gurin sulhu ba. Ya ce yanzu sai ka kai mahaifinka ƙara yana kana bin sa bashi, sai kotu ta ɗaure shi ta karɓan ma kuɗi. Amma in kuka fito ya tsine ma, ba ruwan kotu.
Shi kenan, ina ruwan kotu da ka lalace.
Shi kenan.
Ah.
To haƙƙi daban. Akwai matar da na ba da misali wancan karan yadda aurenta ya lalace akan haƙƙi. So take sai an gaya wa mijin matsalarsa, ita ma ai tana da haƙƙi. Aka zo aka faɗa, ya ce kuma ya sake ta.
Shi kenan to. Ta yi biyu Ah, to.
Na ce to sai ki ɗau gaskiyar ki tafi da ita. Mai hankali yana haƙura da haƙƙi domin ya zauna lafiya. Yadda ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin ta ce ta bar wa Nana Aisha kwananta, ita a batta a matsayin mata. Sai ta yi kima, ta yi kwarjini kuma ta mutu a cikin ummahatul mu'minin. Sannan na biyu da muka faɗa muka ce akwai son morewa. Kowanne suna yin aure wai don a more. Wallahi miji in ya aure shi wai irin ga sarki yanzu ya more, shi ma yanzu mai gida ne, zai je ya gyaran murya, zai je ya kaza. To ita ma kuma ta to da cewa more. Har muka ba da misalin wacce ta zo wai da ɗan menene kofi a hannunta ya waɗi. Wai ta ji ba, wai ta gaban ta ya waɗi. Ta ci mamansa za ta yi mata tsawa, sai ta tuna fa gidanta ne. Yanzu ba faɗa, kawai ta ɗau ɗayan ta rotsa a ƙasa.
Ta rotsa, daɗi kashe ni mana.
Eh, tana moriya, son moriya. Kowa holy moon, holy mood, waye mood, an ɗauka aure morewa ne.
Wallahi, lalle kan holy moon.
Ina jin har da sun moon ma nan gaba mai moon ne ko holy sun, holy sun.
Za a yi, za a yi, ai suna tafiya duniyar wata jin daɗi a more.
Eh, to duka ba a cewa ba moriya a cikin aure, akwai jin daɗi amma ibada ne.
Sosai.
Aiki ne. Kada ki ga akwai wacce ta gaya min wallahi in ba ta yi bacci rana ba sai kanta ya ciwo. Kuma haka ke so ki samar da 'ya'yan da za su ji kanki in kin tsufa?
Yawwa.
Haka kawai Anty Lami, haka kawai.
To.
Shi ke sai ki zo ki kwanta. Yanzu Anty Lami ki yaron ma in ta ga ɗan toyi da ta haihuwar yaron nan in yayi kuka yadda kika san ta kashe shi.
Ganin 'ya'yan ake zagada zagada an manta.
Akwai wacce wallahi dan sakarci da kanta take gaya min, ta ce wallahi farkon haihuwarta, yanzu ta yi haƙorin hankali ya fito mata. Amma da kanta take gaya min, ta ce wallahi farkon haihuwarta a asibiti ne, bayan kwana 2 da ɗaya ta zo yi mata irin barka take kuka, ta ce wallahi ita ɗanta ya koma, ta ce ina ma ni ne, ni ce.
La ilaha illallah subhanallah ya ta kai jama'a.
Ta ce wannan ya hana ni bacci ya saboda son morewa. Sai da ta yi haƙorin hankali ta ce mun sha wauta.
Lalle kam.
To wannan yana ɗaya daga ciki shi ma abin da ƙananan abubuwa ne, sai miji ya tsane ki saboda yana ganin kin bar mai 'ya'ya a wulaƙance. Kin bar yaro yana kuka, ke kin kwanta kullum sai kin huta. Ai yanzu ciki ne da ni da laulayi, ina buƙatar hutu. Rayuwa ba hutu. Ba ciki da wuri ko a kada ciki da wuya da duk ina ciki ya fito miki, ki daure ki iya abin da za ki yi, ki aiki tuƙuru.
To. Shi ne in ce me yasa idan aka rasu ake cewa Allah ya sa ya huta. Saboda can ake so a huta ba duniya ba.
Can ne kawai Allah ya miki albarka, can ne gidan hutu. Saboda haka kada ki sa rai da wannan. Sannan na uku da muka faɗa muka ce tsammanin warabbuka, wai malam ya ƙi noma.
Don zakka ba?
Eh, mafi yawan lokaci ana da wannan tsammanin warabbuka. Ai yanzu na yi aure kuma nauyi na ya koma kan wane, ai kullum kaza kaza, yadda ya nuna yana so na tun kafin ma a yi aure, ai ni na san na gama. A'a, a'a hajiya, a'a hajiya, ki gane abin da aka ba kifi lokacin kamo shi daban da abin da za a ba shi in an kamo shi.
In an kamo sosai kuwa.
Ba za a ci gaba da ba shi wannan kayan daɗin ba.
Na tunda aka kamo shi ma ai ya san makomarsa.
Wallahi. Mummunar fassara. Mun ce mafi yawan lokaci dukanmu da a ce Allah zai kama mu da abubuwa yadda mutane suke fassara, da ba mai shiga aljanna. Saboda yawanci akwai abubuwan da mutane za su yi. Idan kana son Allah sai ka bar shi. Wani malami yake ba da misali, Allah ya ji kansa, ya ce sai ya samu mabambanta fahimtar addini. Daga cikinsu sai ya same su yake ce musu, kai ka ce wane baya ƙaunar annabi, kai kuma ka ce wane mushriki ne. Ya ce to zo in fara da kai, kai da aka ce baka ƙaunar annabi, tsakaninka da Allah kana ƙaunar annabi?
Ikon Allah.
Ya ce to akwai wanda ya fi ni ma son annabi ni da nai kaza. Ya ce to yanzu wanda ya ce kana son annabi me yayi? Ya ce wallahi mummunar fassara ya mun, mummunan zato ya mun. Ya ce to kai bakka jin da ka ce shi mushriki ne mummunan zato kai ma?
Ƙwarai da gaske.
Ya ce kai ma sai ka janye waccan maganarka.
Kawai kowa ya janye.
To mafi yawan lokaci ya tambayi shi ma wance, ya ce kai da kake ce masa kaza, ka ce baya son annabi, ka ce ya ce maka mushriki, sharri ya maka, akwai wanda ya fi ka tauhidi. To shi da ka ce masa baya son annabi dan bai yi kaza bai yi kaza ba, bukka jin mummunar fassara irin wacce ya ma kai ma? Ita sai ku jajjanye mummunar fassara sai ku zauna lafiya. Wani ake tambaye su ake cewa wanda za ka tsinci kanka a daji ba gida gaba ba gida baya, kuma ga zaki ga wane ne, ya ce ya za ka yi? Sa misali, ya ce sai in daina misalin. Ya ce ba zai misalin ne ya sa ni a masifa ba tunda ba zaki.
Kawai shi kenan. Eh, sai in daina. Sai in daina.
Ya ce ba zaki ba daji, kawai a misali aka kawo, to ya zan shiga wahala?
A to, to a misali sosai sai in haƙura kawai.
Ya ce na janye misalin, yanzu ina gida a zaune.
Kenan. A zaune. Da wasu ba mafarki za su yi ba sai su ce kai da na farka sai na ji ban ji daɗi ba. Wani kuma sai ya ce kai da na farka har gumi nake saboda ya tsira da ƙyar.
Na ji daɗi. Eh, eh. To yawanci irin wannan wallahi fassarorin da muke wa 'yan uwanmu da za a yi mana ba za mu sha ba.
Sai ka sa kanka.
Kowa fa da ka gani da shi ɗan a cikin zuciyarsa da annafsul ammara.
Sosai.
Da aikin da kika yi akwai mijin da wallahi azim in ya ga kin cika kyautata mar, shi ɗan ziga ki yake wani dalilin ne, wani abin kika yi, wani abin kike so. To idan ya fassara ki a haka ya ɗauka a haka za ki ji daɗi. Akwai matar da tsabar muguwar fassara fa a nan ta gaya mana mijinta kyautata mata ya koma yi, wai aka ziga ta wai kishiya yake son yi miki.
Kishi, ai kishiya zai mata.
Shi yasa ya da yanzu yana kyautata miki. To in muna yau kanmu wannan fassarar, ba wanda muke yi wa fassarar ne wai zai cutu ba. Mafi yawan lokaci mata mu muke cutuwa. Saboda za ka je yanzu misali in ma kai namiji ne Anty Lami, ka ga matarka da wani, ka yi zargi, ka yi kaza, ka yi kaza. Ka tafi ka shekara 5 da mummunan zargi da fassara a ranka. Daga ƙarshe ka zo ka tarar da abin ba haka ba ne. Kana jin kunyar ka gaya mata ka nemi gafararta, kuma za ka je gurin Allah ka sha zanno bil mu'minina khaira. Ayo mumini zato da fassara ta alheri.
Sannan na biyar da muka faɗa muka ce rashin ba da uzuri. Duk abin da muka yi ba za mu ba junanmu uzuri ba. Akwai abubuwan da yanzu akwai wacce muna tattaunawa da ita Anty Lami, ta ce a gidan su mijinta ake gaya mata wani abu. Aka ce ai mijinta ya zo yayi kaza yayi kaza. Sai da aka lallashe shi. Irin ya zo zai mata abu na rashin kyautawa, sai da aka lallashe shi.
Mm.
Uwarsa ake mata irin gori, ki wanan da ya zo nan ya zo kina ganin ba ma ƙaunar ki mu danginsa, nan ya zo zai miki kaza.
Mm.
Mu ne muka tashi tsaye yau shekara nawa ba mu taɓa gaya miki ba.
Suka ba shi haƙuri, eh, kar a yi.
Shi ne za ki ce ba ma san. Sai ta tuno a daidai lokacin me ya faru.
Lokaci.
Ta san ya san ba sa ƙaunarta.
Mm.
To sai ya mata wani abu na kyautatawa wanda dole su sani. To shi ne da ya mata wannan abin na kyautatawa sai ya zo ya ce zai kuma yi mata wani abu na munanawa. Kamar ya yi mata wani abu na kyautatawa sai ya zo ya ce zai ƙara aure.
Mm. Mm.
Kin ga sai suka zaci dan wannan ƙarin auren ne ya ɗan mata wancan.
Wancan. Mm.
Suka yi ta lallashinsa. Shi kuma ba wannan maganar, kawai so yake mata kwaba kada su ci gaba da tsanarta.
Babu. Mm.
To yawancin lokaci za ki je ki tsinci wani labarin wanda da kin fahimci abin, in kika ga uzurin, in kika ba mijinki uzuri, wallahi tallahi sai kin durƙusa kin kusa yi masa sujada.
Mm.
Haka nan da za ka san wani abin da matarka ta yi, da za ka kalle shi da farin gani ka ba ta wani uzurin. A sau nawa ne muke ba da misali Anty Lami, wani zai zage ka, ba nan wani ya miki waya ba ya ce ka a ce zagi amma ya zagi.
Mm. Mm.
Wata oganmu tana tafiya da 'ya'yanta a mota da ta yi wani tuƙi irin an shigo mata ta yi nan ta yi nan ta fita. Wani da yake kusa da su a mota shi ma ya ce shegiya. 'Ya'yan ku suka hayyazo ta ce kada Allah ku mana shiru na yabo ne.
Eh mana, eh, yabon Bahaushe.
Ba shege ga akwai yanayin da idan mutum ya wani abun ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da tarihi.
Eh.
Mutum ne ya shiga Sahara Anty Lami, sai da raƙuminsa da ruwansa a jikin raƙumi da abinci. Yana tafiya sai ya gaji sai ya ɗan zauna ya huta. Yana farka sai ya ga raƙumi ya gudu.
To.
Ba gida gaba ba gida baya. Kawai sai ya zauna yana jiran mutuwa.
Shi kenan.
Ya kwanta kawai ya san dole ya mutu ba shi da rana. Anty Lami yana kwance kawai yana farka ya jira ta ina mutuwa ta sai ya ga raƙumi ya dawo.
Ya dawo.
A ƙa'idar raƙumi in ya gude a Sahara har gaban abada.
Shi kenan.
Sai ga raƙumi ya dawo yana tsaye a kansa. Wallahi dan munna ma'aiki sai yake cewa, sai ya ce ni ne bawan, ni ne Allah, Allah kai ne bawan.
Allah. Mm.
Saboda hankalinsa ya fita saboda burgada. Annabi bai ce ya yi shirka ba. Saboda menene? Saboda uzuri da ya bashi.
Ya bashi.
Ya kalli yanayin da yake ciki. Anty Lami akwai wanda in yana cikin wani yanayi, yanzu akwai matar da in tana cikin period ko tana cikin wani yanayi, mugayen ɗabi'un da take yi da kaushin hali da damuwa da take shiga. Akwai matar da mafi yawan maza ba sa noticing ta kai shekara 45 ta kusa fara gama period. Damuwan nan tana yawan shigar ta da waye, tana buƙatar wasu abubuwan da za ta ci ya rage mata damuwar da waye. Duk miji bai sani ba, bai ma damu ba. Kuma sai ya zo ya ga kawai ke kin fara zama, da kina mace mai kirki kin koma ka sai masifa da rashin ba da uzuri.
Mm.
Akwai mijin da ya fita ya saba harkoki Anty Lami, taimakawa mutane yake, yana da ƴar walwalarsa. Yau ɗin nan kebul ya zo ya sha kansa ya ji bugu a hannun discipline masa.
Mm. Lalle kam.
Ai kuma wai ba za ta yi ma uzuri ba.
Mm.
Wai yanzu kuma ake neman a nuna masa iyakarsa. To lallai ne rashin ba da uzuri yana ɗaya daga abin da yake cinye aurarrakinmu. Na shida sai muka ba da rashin fahimtar juna. Wai sai wata ta zauna shi kenan sai ta yi wa mijinta hukunci da mijin wata.
Mm.
Ai wani ba ruwansa sai ya zauna wallahi su ta hira da matarsa yana zaune a gida.
Taɓɗijan.
Shi kuma mijinki mai yiwuwa ɗan acaɓa ne, ɗan sahu ne, ɗan waye, sai ya fita zai nemo.
Me to. Ina zai zauna a gida?
Yana kwance ma da za a yi masa waya a ce da Allah zo ga fasinja, a gurguje zai fita.
Ya zauna ta ga zaunau. Kuma dai su yake nema.
Wancan kuwa malamin makaranta ne, 12 yake tasowa. In ya zo so ake da ya zauna a gida. Wani kuma ya taso 12 makarantar, malamin makarantar ne amma yana ganin kuɗin nan ba zai ishe ku buƙata ba, bari ya bazama yayi wani gurin. Wani ya ƙallafa wa kansa Anty Lami wani abun ma da bai da amfani. Wani ya ɗauka kawai zai je majalisa shi sai ya je ya zauna an hira. Wani sai ya je kallon bal. Ke kuma sai ki ɗauko bala'in duniya ki ɗora a kai. Ki kasa fahimtarsa. Ki fahimci shi inda ya ɗau wasu abubuwan da muhimmanci.
Eh, yanzu Allah na tuba, wata yarinya yanzu akan 'yar tsana sai ta yi kuka. 'Yar tsana ta ba muhimmanci, kada ka raina masa. Yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, malam ya kashi a mai adabul mufrad. Dan tsuntsu ne wani yake wasa da shi, dan tsuntsun ya mutu, yaro ne. Ma'aiki in ya zo sai ya ce mashi, ya yaro, ya wai magana dan tsuntsun nan, jejanta masa yake irin yana bi da shi yadda ba wani abu ne mai muhimmanci ba a gun babba.
Babba.
Amma saboda rayuwa sai ka fahimci damuwar wani, sai ka fahimci juna. Amma na rashin fahimtar wallahi shi yake ja mana abubuwa da yawa. Wallahi akwai matar da ta gari ce, Anti Lami, amma wani yanayi sai sa ta yi wasu abubuwa. To sai a ƙi fahimtar a yanayin da take ciki. Akwai mijin da na gari ne. Akwai wacce za ta ce wallahi mijinta mai sanyin hali ga kowa ga, amma ni in ya zo gurina sai ya tai min sai ki gane ashe ɗabi'arsa ba masifa ba ce. Wannan masifar da yake miki ba shi ne halinsa na yanka ba. Sai ki gano menene matsalar, sai ki bashi. To sannan na gaske muka ce gujewa ɗaukan nauyi, gujewa ɗaukan nauyi kuma wani abu ne da Anti Lami ta gama magana a kai.
Da na ce me?
Wallahi kika ce wai da aure wai yarinya ita kaɗai a gida a ɗauko mata 'yar aiki.
Eh man.
Kin ji fa? To ta aikin me? 'Yar aikin ta yi me?
To a lokacin dai daga ke sai shi.
A'a.
Daga ke sai shi, menene ya rage da zai baki wahala?
Wanke plate biyu da kuka ci abinci?
Eh.
Ko ku girka miki taliyar 'yan yara?
To.
Ko ku share ɗakin da kika kwana?
Dama abincin kenan ai taliyar 'yan yara.
Haka namiji wai sai ki ji namiji ya ce wai dan Allah wai a nemo masa wai mace da za ta ɗau mai aiki mai gidan kanta.
To.
Shi ba zai ɗau nauyi ba.
Ina.
Kuma wai shi wai yana jin shi mai gida ne, wai yana so ya iko kuma.
Ina. Sai dai ikon a wani wuri.
Ba malam. Wani malami a nan Kano aka yi aure, sai uban 'yar ya ba shi gida. Bayan fa auren ma ya je ya godiya ya karɓa ya komai, ya je har gida, sai shi da shi uban. Mijin ya je ya samu uban ya ce gashi na gode amma gaskiya ba na buƙata. Ya ce ba na buƙata wallahi. Ya ce to ai gashi matanka uku, ɗaya a gidan haya. Ya ce eh, duk da haka baba.
Ya daure ya ringa biyan kuɗin haya.
Na dai gode, in Allah yadda Allah zai yassara yadda za a yi. Sai da ya to ake ce mishi me yasa ka mai da alheri? Ya ce a'a. Duk abin da Allah ya rubuta maka nauyinka ne, ya ce ka daure ka yi.
Kai ƙoƙari.
Sai ka taimaka wa na ƙasan ka su iya ma biyayya.
To. Allah ya sa su gane.
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da kyan ɗabi'arsa da umarni da Allah ya sa sharaɗi cewa wa in tuɗi'uhu tahtadu, in kun bi shi kun shirya, wa illa fala, sharaɗi ne. Amma yana ɗaya daga abin da ya shahara da shi shine yin siffofi na ɗaukan ɗawainiyar al'umma, saboda shi yake sawa na ƙasa da kai su bi ka Anti Lami. Yana sa zuciya ta bi mutum, jublatul qulub ala hubbi man ahsana ilaiha. An gina zuciya akan son wanda yake kyautata mata. Ma'aiki ya ce duk wanda aka mutu aka bar shi da marayu ya zo 'ya'yanmu ne. Mai bashin da ba zai iya ba ma'aiki biya mai yake.
Ba zai iya ba.
Su wannan ɗaukan nauyi yana sakawa wanda Anti Lami yake da haƙƙin ya bi ka, ya bi ka a daɗin rai. Amma idan babu wannan harkar ɗaukan nauyin, wallahi wanda yake son bin ka yana masa wahala, yana shan wahala gurin ya je ya ce ya samu damar da zai bi ka. Saboda haka dole sai mun lura da wannan. Sannan na takwas da za mu tashi a kansa shine
Da za mu tashi. Lokacin yana ɗan hararar mu kuma ba, amma wataƙila za mu samu mu gama.
Na takwas shine wancan mun ce ɗauke nauyi ko? Na takwas shine wannan ɗaukewa, bari in saka shi ta inda zai tashi kalma biyu. Neman, bari ki ji yadda nake so dai, ina so in ce neman alternative. Kin gane? Neman zaɓi, neman mai da abokin zama mara amfani. Neman mayar da abokin zama, rage amfanin abokin zama, rage wa abokin zama muhimmanci. Kin fahimce ni? Akwai da yawa Anti Lami waɗanda suke ƙara aure, amma har a cikin maganganunsu za su yi da baka su gaya wa matarsu gajiyawarsu saboda kin kasa kaza. Kin kasa kaza zan ƙara aure.
Kai.
Saboda haka wannan yana kashe mata rayuwarta da tunaninta.
Yana haifar da ta tsane ka, ta tsani matar da ka aura. Yana ɗaya daga mutunci, Anty Lami, ko duk wanda za ka ɗau wani mataki a gidan aure, duk girman mataki duk ƙanƙantarsa, kada ka ɗauka at the expense of others. Kada ka ɗauke shi wai ta hanyar cutar da wani. Za ka ƙara aure, Allah ne ya halitta maka, me na gaza maka? Ba abin da kika gaza. Wallahi tsakanina da ke sai godiya. Amma dai Allah ne ya halicce mu ya ƙaddara kuma mu ƙara aure saboda ya san ɗabi'ar da ya mana a kai. Ko da tana da laifi, kada ka yadda ka ɗora laifin matarka a matsayin uzuri na ɗaukan wani mataki. Abin duk da muka ɗora cewar za mu nemi zaɓi daga matsalar da muke ciki ko kuma daga nauyin wasu, to Anty Lami ba za mu zauna da wannan abu lafiya ba. Na biyu a ƙarƙashin wannan ɗan uwansa ta ɓangaren mace shine mafi yawan lokaci mace za ta yi ta striving for independence. Maza da mata da yawa za su zo ki ga sun dage, Anty Lami, su me suke so? Su sami 'yanci. Ni dan Allah ka taimake ni na dinga aiki na huta tambayar ka kuɗin cefane. Wato shi ya zama bai da amfani kike faɗa indirectly.
Bai da amfani.
Kaga ba daɗi, ƙasƙanci ne mutum ya yawai tambaya. To da kika ƙasƙanta wa ya ɗaukaka? Shi da kika tambaya ke ko? To yanzu Anty Lami sai na zo shikenan.
Ƙwarai da gaske. Shikenan. Ya sallama mata ta je ta yi aiki.
Allah ya miki albarka. Shikenan yanzu kawai sai bawa ya zo ya ce da mai gidansa, da Allah ka ‘yanta ni, ni in huta yi maka bautan nan.
Bauta.
Kuma sai ya ‘yanta shi. So da haka mata mu kula, wannan yana saka ciwo. Za ki ga miji wani ya hana mace sana'a. Akwai matar da muka taɓa tattauna ita, ta ce wallahi mijinta ɓarawo ne, sata yake mata. Ke ma na ga kin taɓa magana ma akai.
Eh, eh mana, na ce ashe dama maza na ɗauke ɗauke.
Wallahi suke don su karya ta. Saboda ya gane iya biyayyar da take masa in za ta karɓi 50 ne ko 60. Shi kuma ba Allah ba ɗan adam ba, har Allah yana son naci. Ka je da buƙatar ka kai ta ƙwanƙwasa ƙofar Allah ka naci. Yustajabu li ahadikum ma lam yastajal. Allah yana amsa addu'a ɗayan ku mutuƙar bai gaggawa ya ƙulu ya dinga cewa qad da'autu, na ya addu'a ba falam yastajib li, amma ba a amsan ba, ya gaza. To Allah ma yana son ka ƙwanƙwasa ƙofa. Wani namijin, Anty Lami, wallahi ba kamfar hannun ba ce ko wulaƙanci, sai nai naci zai ban ₦100, sai nai kaza, a nan yake samun nasa ikon da jin daɗi. Yau ni ma ga wani yana roƙata.
Wata.
Kada na yi na bata kuma abin ya yanke. Na bata fa shi kenan yanzu ta girman ya yanke.
Sai ta juya baya kuma sai wani abu ya taso.
To shi kenan sai ki zo ki sana'a, sai ki zo ki dage sai kin sana'a ko sai kin aiki. Kawai sai dai ya zo gidansa kawai sai ya ji ƙanshin kaza bai kawo ba. Kawai sai dai ya zo ya ga kayansa da kayan ‘ya'yansa da kaya fefes.
Ga tana aiki.
Shi kuma wujiga wujiga bai kawo ba. ‘Ya'yansa kawai suna ganin ai momi ce ta sai mana momi, ayya haba.
Ta sai
Kuma ki ce zai empowering ɗinki. Saboda haka wannan ƙoƙarin mai da mutum alternative yana ɗaya daga abin da yake rushe zamantakewa. Mun sani ko ba mu sani ba. Abokan zaman mu lallai mu mayar da su su ne muhimmai a rayuwarmu. Anty Lami, duk wacce Allah ya haɗa ki zama, ya haɗa ka zama da ita namiji mai albarka, wallahi ka mai da ita ita ce muhimmiya. Amma idan ka ɗauka za ka mai da matarka alternative, a yanzu ina da wata matan ni ba ruwana ki je ki, wallahi ka rushe igiyar aurenku. Tunda yadda muka faɗa satin da ya gabata, wallahi akwai auren da yake mutuwa, Anty Lami, amma sai ya shekara 20 kan a rabu. Amma ya mutu a ƙa'ida. Wa'innan abubuwan sun shiga sun masa kaka gida. So da haka lallai mu dinga ƙoƙarin nuna muhimmanta abokan zamanmu. Mu muhimmanta su, kada mu dinga ƙoƙarin kaucewa duk abin da yake ba su girma da kima. Abin da ka san kana roƙon matarka da Allah daure ki dafa min taliya 'yan yaran nan da daddare, a'a ɗan wake nake so, da kada ka yadda ka nemi mai ɗan wake a waje. Duk wannan shekarar da za ta yi tana ta kaɗa kafaɗa kamar mariƙin lema sanda ka ce yi min ɗan wake, ka bar ta ta more. Kada ka nuna fa ki yi ku abinci ko kar ki, ni sai in fita ina da kuɗina. A'a, kada ka yi relegating ɗinta. Ke ma mace ki daina ƙoƙarin relegating mijinki. Duk abin da ya kamata zai ƙababa ya yi iko a kai ki ban masa.
Ki lallaɓa shi, eh, ki wallahi mai wayo Anty Lami tana da kuɗin da za ta yi buƙatar, amma wallahi a zo a shagwaggwaɓe wa mijin. Ni to yanzu wallahi kaga tana bai 100,000. Amma ba wai don mugunta ba, don ta taimake shi. Wallahi sai ta, in tana son taimakon gidan, a ɓoye take. 'Yar shinkafar su ta ga ya siyo za ta kai wata, ta ga shinkafa ba za ta kai wata ba, a ɓoye za ta bayar a siyo kwano biyu ta zuba a ciki. Ya ga abinci ya kai wata.
Kenan a ƙarasa ɗin.
To amma in ta zo yin wata buƙatar za ta ɓoye kuɗin, to wallahi ta zo ta dinga, wallahi kaga 800 ne da ni, da zan samu ni ƴar 200 ma wallahi ka cika min nai kaza. Sai a to shikenan, ki bari da yamma in na dawo.
Eh, ai su abinda wasu matan ba sa so kenan.
Eh, eh, to ki bar shi ikonsa ga la'anga.
Ai shine an wulaƙanta shine yayi ikon.
Sanda kike da buƙata me ruwanki? Ki akan ba ma shi a da yamma aiko na gode, na gode. To yaya oga, in tuna maka ko kuwa ba za ka manta ba? Eh to ai ba dai wani abu, za mu ga me za a yi.
Za mu
Eh, kin ji, za mu ga me za a yi.
Oga kenan.
Allah ya datar da mu.
Oga at the top. To.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don.